Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 44. Labarin da na baki jiya, ko rabi ban faɗa miki ba na wahala da ta sha a rayuwa. Ni kaɗai ne mutumin da ta yarda da shi. Don Allah kar ki nuna mata wani abu. Idan muka kyautata hali da kuma zamantakewa da ita, har ta fahimci musulmai mutanen kirki ne kuma ta da addini, ai mun yi jihadi. Jihadi babba ma ba ƙarami ba. Ya isa haka. Likita ya ce kar ka yi yawan magana. Ya yi murmushi. Ummi tana tsoron rasa ɗan autanta. Autan da baya jin magana ma? Ashe har guba yarinyar nan ta saka maka amma bar dai ka ji sauƙi tukunna. Sai na ci mutuncinka wallahi Aliyu. Ya yi murmushi, ita kuma ta miƙe tsaye ta miƙa masa wayar. Cire min password ɗin. Ya faɗa mata password ɗin sunanta ne tare da numbers. Ta yi murmushin jin daɗi ta fice daga ɗakin. Sai da ta fita waje sannan ta kira Emily da wayar Aliyu. Hello, Aliyu. Emily ta amsa da muryar kuka. Ba shi ba ne, mahaifiyarsa ce. Kina ina? Ina wajen asibitin. Na zo an hana ni shiga. Aliyu yana lafiya? Ta daidai ina? Ummi ta tambaya, Emily ta faɗa mata. Sai ta fita da kanta ta isa har gurin da Emily take. Emily na hango Ummi ta miƙe tsaye gabanta na faɗuwa. Ta yi tunanin idan Ummi ta ƙaraso gurinta za ta mata faɗa ne ko ta tuhume ta. Sai da Ummin ta kawo ta ce, ke ce Emily? Emily ta amsa ta hanyar ɗaga mata kai a hankali cike da tsoron abubuwa biyu. Ta ci mutuncinta ko kuma ta faɗa mata wani abin ya samu Aliyu wanda ba shi take fata ba. Sai kawai ta ga Ummi ta rungume ta. Ki yi haƙuri, ba a kyauta miki ba, kuma haƙiƙa an zalunce ki. Emily ta fashe da kuka, Ummi ta ɗago ta ta kama hannunta. Zo mu je ki ga Aliyu. Ta ja hannunta suka koma cikin asibitin, ta shiga da ita har ɗakin da Aliyu yake. Ga ta nan, ka yi a hankali, ka san dai yanayin da kake ciki da kuma abin da likita ya faɗa. Cewar Ummi, sai kuma ta kalli Emily ta share mata hawaye, ta sake kalli Aliyu ta ce, kuma ka ba a hankali, kar ka kuskura ka ce za ka faɗa mata wata magana mara daɗi. Ka san dai ta fi ka tarin damuwa, ba zan lamunci hakan ba. Aliyu ya kalli Ummi cikin wani jin daɗi da alfahari da furucin da ta yi a yanzu. Emily ma ta kalle ta tana mamaki da tunani. Ummi ta juya ta fita daga ɗakin ta rufe musu ƙofa. Sai shiru ya biyo baya. Aliyu ya kasa kallonta, ita ma ta kasa kallonsa. Sai ma jan majina da take tana yawo da ido. A lokacin da ta yi jihadin ɗagowa ta kalle shi, a lokacin ne shi ma sarkin ya faɗa masa ya kamata ya yi nasa jihadin. How are you, Aliyu? How are you, Emily? Suka haɗa ido da baki gurin tambayar junansu ya kowannensu yake. Shi ya dami ya san halin da take ciki a yanzu bayan rabuwa da ‘yarta da kuma abubuwan da suka faru. Ita ma kuma ta damu ta sanya yake ji a jikinsa na abin da ya same shi, domin ta ga bandage a kansa da ƙafarsa da jikin ya nuna alamar duka ta ko'ina. Shi ya fara sauƙi idanunsa daga barin kallonta yana jefa da tambaya amsa da ta yi masa. Har yanzu akwai igiya auren Turhan a kanki? Da igiya aurensa kika gudu? Ba shi da amfani, na riga na sake shi, ba ni da wata alaƙa da shi yanzu. Ya yi murmushi, ya koma ya jingina da ginin da ke jikin gadonsa ya rufe ido. Ba shi da dalilin rashin jin daɗin amsarta, don haka ba zai ayyana abin da ya ji a yanzu a matsayin rashin jin daɗi ba. Sai dai tausayin rayuwarta da kuma na ‘yarta. Ko da yake yadda Turhan yake neman haihuwa, ya san ba zai cutar da Fatima ba. Ita ma kuma Ammiya da ta juya masa baya, ba zai yarda ya aikata abin da zai sa ya sake rasa Emily ba. Kin manta baki faɗa min wannan ba a cikin labarinki. Ya faɗa bayan ya buɗe idonsa. Ba shi da amfani, na riga na sake shi. Ya yi murmushi mai nauyi. A musulunce mace ba ta sakin kanta. Ke matarsa ce har yanzu. Ni ba musulma ba ce yanzu. Kuma a addininmu mace na sakin miji idan ba ta ra'ayi. Eh, amma ai sai ta yi signing papers ko? Ke ai biki ko ɗaya ba. Saboda ba a coci aka ɗaura mana aure ba ko a kotu. Shi yasa kike matarsa har yanzu. Duk tsawon lokacin nan? Duk bayan abin da ya min? It doesn't matter. Ke kika gudu ba shi ya barki ba. Emily, you are still his wife. Da matsa kusa da shi cikin ɓacin rai. I hate you for telling me that. I know. Ya amsa mata. Da nuna idanuwanta. Na yi baƙin cikin wannan hawayen da na zubar saboda kai. Hankali na ya tashi saboda abin da ya same ka. Yanzu ka farka kana faɗa min I'm still Turhan's wife? I hate you, Aliyu. I hate you. I hate you. I hate you so much. Ta furta da ƙarfi ba tare da ta ɗaga murya ba. Sai ya murmushi mai sauti. I hate myself more. What else? Na tsane ka da ka kasance abokin Turhan. Ta juya za ta fita, sai ya ce idan kika fita ba za su bari ki sake shigowa ba.
Sannan muna da buƙatar mai magana akan gurin da zaki zauna da kuma Fatima. Sai ta jiyo kawai ta fashe masa da kuka ta zube a wurin zaune, shi kuma ya koma ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya.
Kina son zama da Ummi ne? Ko hotel za a kama miki? Ko da yake hotel ba tsaro, ke ma kuma ba kya jin magana. Don haka za ki zauna da Ummi. Ba da kula shi ba sai kuka take ta rera. Emily, kina son ƙara sani ne? Wannan hawayen naki na san akwai kaso na a cikin zubarsu. Ba ni da lafiya kin gani. Zuba hawayen nan naki yana saka zuciyata nauyi. So kike in mutu ne? Babu wanda zai fahimce ni. Ni kaɗai na san wahalar da na sha. Ni kaɗai na san damuwar da take cikin kaina. Ba ni da kowa. Wannan ma kawai ya ishe ni baƙin ciki. Yanzu kuma ya karɓe min yarinya. Bai kamata ka kalle ni ka faɗa min wannan magana ba. Khalifa da Turhan ba ni da maƙiya irinsu a duniyar nan. Na faɗa miki ne saboda shata kaina da ke da duk wanda zai raɓe ki layi. Abu ne da yake a hukunce, ba ni na ɗora miki ba. Ta ƙara fashewa da kuka har da buga ƙafa a ƙasa kamar yarinya. Aliyu ya tashi zaune kenan Ummi ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Ganin Emily na kuka ya sa ta kalli Aliyu. Me ka mata? Me zan mata Ummi, ni da nake a haka? To daɗi yasa take kuka kenan? A'a, saboda na faɗa mata har yanzu akwai aure a tsakaninta da Turhan. Ummi ta dafa ta ta miƙar da ita tsaye. Taso ‘yata, share hawayenki. Ki daina bari ana ganin rauninki. Ummi, za ku je da ita gida ta zauna, saboda nan ba ta da kowa sai mu. Ita kuwa ke da kowa dan da take da mu. Je ki waje ki jira ni, kin ji? Emily ta share hawayenta ta fita daga ɗakin. Ka kwanta ka huta. Za mu je gida da ita. Ummi, kar ki bari ta gudu, kuma dan Allah ki kula da ita, ki kwantar mata da hankali. Wallahi ba na son damuwar Emily ko kaɗan. Kuma ki faɗa mata da zarar na ji sauƙi zan da mata da ‘yarta. Sannan a hankali komai zai zama daidai. Zan kwantar mata da hankali. Amma dai kar ka manta, kai ma ka faɗa akwai igiya auren Turhan a kanta. Kar ka manta da wannan. Aliyu ya kalle ta. Eh, kuma hakan ba zai hana in taimaka mata ba, ko kuma in kwantar mata da hankali. Amma dai kar ka wuce gona da iri, kar a tsallake iyakokin Ubangiji. Subhanallahi, wallahi ba abin da kike tunani ba ne Ummi. Samsam babu wannan ko kaɗan. Kawai dai ina tausayinta ne, kuma ina son ta samu farin ciki, ta dawo ta farkin musulunci. Ka san ni uwa ce, nakan iya hango abin da zai taho tun kamin ya taso. To gaskiya dai a nan baki hango daidai ba. To za mu gani. Allah ya baka lafiya. Amin. Zan baki mamaki Ummi. Dama mamaki nake son ka bani ai. Ta shafa kansa ta yi murmushi. Zan je na girka maka abinci mai kyau. Kamun na da na san ka sami yin bacci. Okay, can I have my phone please? Ya amsa yana sauke ajiyar zuciya. Ummi ta miƙa masa wayarsa sannan ta fice daga ɗakin ta ja masa ƙofa a hankali. A tsaye ta sami Emily, ta riƙe hannunta suka fara tafiya. Ummi na kwantar mata da hankali har suka isa gurin mota da aka kawo ta. Suka shiga baya. Dama gidan gaba akwai ɗan sanda ɗaya a ciki. Direba ya ja motar yana tuƙa a hankali ya suka isa family house ɗinsa Aliyu, wato gidan da Ummi take zaune a Kaduna tare da Dadi. Direba na faka mota a harabar katon gidan da ke cike da 'yan uwa da abokan arziki da suka ji abin da ya faru da Aliyu kuma sun tafi asibiti ba a ba su sun shiga ba. Ummi ta buɗe mota ta fito tana amsa wayar Dadi wanda ke sanar mata yanzu jirgin sa ya taso daga Abuja zuwa Kaduna. Ta doshi entrance ɗin gidan. Emily ma ta buɗe ta fito ta bi bayanta. Sai da ji an kira sunanta da muryar da bata gane ko ta waye ba. Emily? Ta juya don jin dalilin kiran, ta yi arba da direban da ya kawo su a yanzu. Sai dai har ga Allah bata wayance shi ba, domin rabin fuskarsa a ƙone take. Ta sake juyawa don bai ce mata komai ba, ita ma kuma ba ce masa za ta yi ba saboda bata san waye ba. Emily, ni ne, Khalifa ne, baki gane ni ba? Ni kan ba zan iya manta da ke ba duk yadda kika canza. Tunda kika shigo motar nan na gane ke ce. Yana magana cikin rawar jiki da rawar murya kamar mai shirin yin kuka. Dan da ya furta cewa Khalifa ne, Emily bata jiyo ba, ta ci gaba da tafiya. A lokacin ne Ummi ta jiyo bayan ta ƙare wayar. Sai ta ga Emily ta biyo bayanta, Khalifa kuma ya biyo ta yana magana. Dan Allah ki tsaya, dan girman Allah ki saurare ni. Kin san shi ne? Ummi ta tambaya. Sai Emily ta tsaya a gabanta. Tsohon mijina ne, shi ya fara cutar da ni, shi ya buɗe kowa ƙofa. Shi ne mutumin da ya fara raba ni da gata. Shi ne ya fara karantar da ni bauta. Shi ya janyo min duk masifar da nake ciki yanzu. Shi ne uban ɗana da har ya mutu bai taɓa ganinsa ba.
Shi ne mutumin da ya kore ni da tsohon cikin ɗansa. ‘Yan uwansa suka juya min baya, suka fara kirana da tubabbiya. Ummi ta matsa daga gaban Emily, fuskarta a haɗe, ta kalli Khalifa. Kar ka sake ko da wasa ka sake mata magana. Ta ya zan shigo da baƙuwa ka tare gabanta ba tare da neman izini na ba? Direba ne kai anan, kar ka manta da wannan. To Hajiya, a yi haƙuri. Ya faɗa yana tare hawayen da suka cika masa ido. Ummi ta kama hannun Emily suka shiga ciki, kowa sai kallonta yake saboda irin dressing ɗin jikinta, ga kuma sakar cross a wuyanta. Ta shiga da ita ciki, ta kai ta ɗakin Aliyu da ke gidan. Nan ɗakin ɗana ne Aliyu. Ki zauna a ciki ki yi duk yadda kike so. Ki saki jikinki kamar kina gidanki. Emily ta kalli ɗakin. Idan kin bani dama, zan je in ji da bakin da suka zo mana jaje. Emily ta saki hannun Ummi, ta nufi gadon da Aliyu yake kwana a lokacin da yake gidan, ta zauna. Ummi kuma ta juya ta bace. Kwanciya Emily ta yi akan gadon, ta limshe ido, zuciyarta na mata wani irin zafi. Wayyo zuciyata. Komai ya taru a zuciyar ya tsaya mata. Turhan. Kamata ya kawai na koma na ɗauko ta. To me amfanin barinta a can ma? Macen da na shekara nawa ina neman ta, yanzu na ganta na bari wani ƙaton banza yana controlling ɗinta? Idan ka je ɗaukata ta, za ta yarda ta biyo ka ne? Tun da fara da baka ɓata komai ba, ai da duk hakan bata faru ba. Ni na ma manta ban tambaye ka ba. Sakin ta kai ko guduwa tai? Guduwa tai, ni ban sake ta ba. Amma ka munana mata a zamantakewar ku? Ba can can ba, sai dai wani abin ta ɗauke shi da zafi, saboda ba ta son zama da ni yanzu. Kuma dole za a samu abubuwan da ba za su mata daɗi ba Ammi, saboda al'adarmu ba ɗaya ba. Kuma kin gani ina da mata. Kuma dai menene? Abin da ya wuce ya riga ya wuce, yanzu ake fuskanta. Tun daga sha da yarinya a tsakaninmu. Kuma matan nan ita muke ta nema saboda gyara kuskuren da na aikata. Ke da kanki bakin ce na gyara abin da na ɓata. Ame ta sauke numfashi. Tun da har an ganta, to komai ya zo da sauƙi, balle kuma har ga 'ya a tsakani. Ka riƙa bin abubuwa a hankali. Yanzu idan ka ce za ka yi rigima, ai za ka ƙara kanka baƙin jini ne kawai a gurinta. Amma kuma sai na bar wani ƙaton banza yana kallon min mata, yana jin sautin muryarta, yana karanta mata ƙarya da gaskiya a kaina. Ya miƙe tsaye. Zan je ne magana da ita. Zan bi duk wasu matakai da suka dace ta ruwan sanyi tsakanina da ita. Kuma zan jawo Aliyu kunne. Shi yana da tasa matar, ni kuma yana son ya kashe min aure, saboda ya ɓata tsakanina da ke da kuma Fatima. Ni na rasa mai na tsarewa Aliyu wallahi. Ashe haka hasada take? Kar ka je. Amin, me yasa kike hana ni abubuwa ne? Me yasa kike kin goya min baya? Yau na tabbatar da a ce ni na aikata abin da Aliyu yayi, wallahi ba za ki goya min baya ba. Amma da ido na na ga Ummi ta fito ta rungume Emily sun shige tare. Kin ga ta goya wa ɗanta baya kenan. Da saninta ake komai. Wa sani ma ko Emily a gidanta take? Shi yasa har Kamila ta san da komai. Turhan. Ahmed ta kira sunansa. Ya kalle ta ba tare da ya amsa ba. Zauna. Ya koma ya zauna. Mahaifinka ya faɗa maka ni na ɗauki cikinka wata ta haife ka ne? A'a. To ya kake tunanin zan fi son wasu da kai? Duk abubuwan da nake maka ko nake fushi da kai a kansu saboda ina ƙaunarka ne. Na aura maka yarinya nan ne saboda na samu ka yi kusa da ni. Kuma ita ma ina hango mata jin daɗi a zamantakewar ku. Saboda ta auri wani bata dace ba. Ina ganin idan aka kyautata mata kamar an yi wa musulunci hidima ne. Daga lokacin da ta gudu ta bar min bakar wasiƙa, na san zaman ku bai tafi a yadda na yi tsammani ba. Shi yasa ban taɓa tambayar ka ya kuka yi zaman ba. Amma a zuciyata na ji babu daɗi. Kuma na ji idan har baka nemo min yarinyar nan ba, ni da kai ba mu gyara abin da ka ɓata ba, ba zan samu salama ba. Na yi fushi ne saboda na auna abin da ke zuciyarka, da gaske za ka iya min biyayya ko a'a, kuma za ka so abin da nake so ko a'a. Daga lokacin da ka dage kana neman yarinyar nan zuwa yau da ta bayyana a gare mu, ya tabbatar min da biyayyarka da kuma son farin ciki da gujewa ɓacin raina. Gashi kuma ta zo mana da alkhairi, haihuwa da kake ta nema sanadinta ka samu. Ko ba na raye, na san za ka yi alfahari da haka, kuma na san za ka riƙe ‘yan uwana ka riƙa ziyartar su. Aurenka da Emily zai ƙara kusancinka da ni. Na san yanzu ba za ta yarda ta bi ka ba, amma za ta yarda ta zauna a nan. Kuma na san a yanzu kam dole za ka ba ta haƙƙinta. Idan kana son zama da ita, kana son ‘yarta, dole ka zo. To kuma sai kai tunanin ba zan taya ka wannan yaƙin ba? Kalaman Ami sun kwantar masa da hankali kuma sun sa ya ji sanyi. Kana son ƙarfafa masa gwiwa. Sai dai hakan bai kawar da abin da yake ji na ƙiyayyar ganin Emily tana magana da Aliyu ba, domin baya kusa da ita a yanzu. Tashi ka tafi gurin ‘yarka.
Ni zan shirya yanzu in tafi gurin Ummi, zan yi magana da ita. Ai dole a yi wa tufkar hanci. Turhan ya miƙe tsaye ya ƙarasa inda Ammi take zaune, ya kama hannayenta ya sumbata, sannan ya sumbaci goshinta. Na gode, Ammi. Ya nufi sama, sai ta bi bayansa da kallo tana murmushin jin daɗi. A yanzu ba ɗa kaɗai take da shi ba, har da jika. Gashi kuma Emily ta dawo, komai zai daidaita ya zama daidai a rayuwarsu. Tashi ta shiga ciki ta shirya. Kamun ta fito, nurse ɗin da ke duba jininta ta shigo. Ta hauro har sama ta auna jininta. Masha Allah, Hajiya, jiki ya yi sauƙi sosai. Dama dakta ya ce idan na je na auna jinin na ga bai hau ba, to in faɗa miki kar ki sake shan maganin. Sai ya shigo an jima zai canza miki da wasu, kuma ya faɗa miki yadda ya kamata a sha. Alhamdulillah, hankali ne ya fara kwanciya yanzu. Ciwon sugan ma ina tunanin zai sauka insha Allah. Eh, shi ma na ga jiya ya sauka sosai. Allah ya ƙara lafiya. Amin. Ami ta janyo jakarta ta ciro kuɗi mai kauri ta miƙa a nurse ɗin. A'a Hajiya, haba ki karɓa mana, alheri ne ai, ba a mai da hannun kyauta baya. Nurse ɗin ta karɓa tana mata godiya sannan ta fice. Waya Ami ta janyo ta nemo lambar Ummi, ta kira ta. Sai da waya ta fara ringing sannan Ami ta kara a kunne. Ummi ta amsa tare da amsa sallama da Ami ta yi mata. Bayan sun gaisa Ami ta ce, "Ya Aliyu da jikin?" "Alhamdulillah. Ina son na shigo ne, kina gida ko kina asibiti?" "Ina gida." "To ga nan zuwa." Ta ajiye wayar sannan ta ɗauki mayafinta ta yafa a jiki, ta ɗauki jakarta ta saka takalmanta ta fice. Ɗakin da Fatima take ta fara tura a hankali, sai ta hango ta zaune a ƙasa, Turhan ma yana zaune a gabanta. "Zan tafi." "Ok, Allah ya kiyaye Ami. Wallahi Aliyu ya yi min illa Ami. Yanzu yarinyar nan sunansa kawai take kira, sai na mahaifiyarta. Tana da hujjar kiran sunan Aisha, amma Aliyu fa, me haɗinta da shi? Yanzu fa ko da na shigo ya kira ta a waya magana suke. Ka bi komai a sannu. Ai mutum bai taɓa cin amana ya ga nasara a rayuwa ba.
Ni mama na nake so, na tsane ku duka, sace ni kuka yi, Uncle Aliyu zai zo ya ɗauke ni.
Fatima ta faɗa tana harara Ami. Dama ƙaramin aikinta ne rashin kunya. Ami ta saki ƙofar ɗakin ta shigo ciki ta ƙaraso inda Fatima ke zaune ta riƙo ta. Sai Fatima ta fusge hannunta. Ami ta sake riƙo ta, ta ɗago ta ta nufi gaban madubi da ita, ta ɗora ta a tsaye akan kujerar madubin. Sai Turhan ya taso ya zo ya tsaya kusa da ita yana kallon madubin. Ta cikin madubin Ami ta nuna mata Turhan. Ta ce, "Kalli wannan mutumin." Fatima ta kalle shi tana kumbura baki. "Kalli wannan yarinya." Sai ta kalli kanta. "Faɗa min, da wa take kama?" Fatima ta ƙara turo baki ta ƙi yin magana. Ba don kuma bata fahimci me Ami take faɗa ba, sai dan shaƙiyancin da ba zai barta ta bada amsa ba. "Wannan yarinyar ta yi kama da wannan mutumin, ko biki gani ba?" Fatima ta sake kallon Turhan ta cikin madubi ta kalli kanta. "Saboda wannan mutumin shine mahaifin wannan yarinya."
Ni ba ni da mahaifi, Momi ta faɗa min haka aka haife ni, ba ni da mahaifi. Baki ji sunana ba? Fatima Emily Aisha.
A'a, kina da shi. Kowa na duniya na yana da uba. Sai ke kaɗai ce za a ce baki da uba? Kina da uba Fatima, kuma ni kakarki ce. Ke ‘yar dangi ce, jinin sarauta gaba da baya, kuma ‘yar Larabawa. Kina da uba Fatima, kalli ki gani. Kin taɓa ganin wani wanda kuka yi kama kamar wannan? Fatima ta juya ta kalle shi.
Me yasa to Momi ta ce ba ni da baba, kuma me yasa bai taɓa zuwa ba?
Yanzu su ya kamata ki tambaya, kowannensu sai ya baki amsa. Amma tabbas wannan mahaifinki ne. Daga yanzu sunanki ya tashi daga Fatima Emily Aisha, ya koma Fatima Turhan Muhammad Abdu. Idan har ba mu da alaƙa da ke, ai ba zai yiwu mu riƙe ki mahaifiyarki ta ƙyale ba. Fatima ta kalle shi ta cikin madubi ta ga kamanninsu sosai, kuma ta ji ya kwanta mata a rai a matsayin uba ta ranar da ya rungume ta. Sai dai kawai bata yarda da su ba ne, domin ba mahaifiyarta ce ta faɗa mata ba. Sai ta fashe da kuka.
Me yasa Momi ta ce ni ba ni da baba? Idan shi babana ne, me yasa bai zo ba shekara da yawa? ‘Yan makarantarmu suna min dariyar sunana, suna cewa ni ba ni da baba.
Tsawon lokacin na neman ki muke ta yi da Emily, ba mu san inda za mu gan ku ba. Sai a yanzu da Aliyu ya zo da ke. Wataƙila shi yasa ya zo da ke saboda ya nuna miki mahaifinki.
Ina son na yi magana da shi.
Ta sauka daga kan kujerar ta nufi inda wayar Aliyu take, ta ɗauka ta miƙa a Turhan.
Ka kira shi.
Turhan ya karɓi wayar ya riƙe, har sai da Ammi ta ce kira mata Aliyu. Kamar zai masa, sai kuma ya taɓa namba Aliyu ya saka a handsfree. Yana jin zuciyarsa kamar za ta fashe tsabar baƙin ciki.
A to ya za ka yi?
Ai haka za ka haƙura, Turhan. Abin da ka shuka ne kake girba. A haka ma ta zo ma da kyau. Ko ya za a ƙarƙe a yin wannan wayar? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.